بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Duniya tana alfahari da ranaiku, tana alfahari da wata na Januwari. Muminai suna alfahari da watan Almuharram. Sannan duniya irin ta dimokuraɗiyya tana alfahari da ranar dimokuraɗiyya, har ma hutu ake badawa. Ƙasarmu Najeriya tana alfahari da 1 October, wato ranar da Najeriya ta sami 'yancin kai. Taruka na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya tana alfahari. Kowace ƙasa a duniya ta je Amurka za ta bayyana ci gabanta da matsalarta. Renon Ingila su ne Commonwealth, sukan yi taro a shekara ko a wani lokaci, sai renon Ingila ne za su je wannan taro, kuma a iya gayyatar wasu 'yan kallo. Hakanan renon Faransa, Portugal da makamantansu. To mu mun samu reno daga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun ji daga bakin ma'aiki mai tsira da aminci a hadisansa mai albarka, ya ce: "Addabani rabbi fa ahsana ta'adibi." Ubangiji na ya man tarbiyya kuma ya kyautata min tarbiyya. Sannan kowace rana ka buɗe radiyo ko talabijin ta duniya, za ka ji ana cewa yau ranar kaza ce, ko ranar ƙoshi, ko ranar tsafta, ko ranar kaza ta yara ƙanana, ko ranar ma'aikata, ko wata rana dai daban. Kullum akwai rana wadda ake mata maulidi. Kowace rana akan tuna a yi mata mauludi. Wani musulmi ne ya ƙago abin, wani ba musulmi ba ne, wani ma baka san shi ba, wani ma tarihi ne, wani ne ya yi wani abu aka soka shi a ciki. Hatta 'yan bal ɗin nan da bal ta zama siyasar duniya suna da shugabanni. Bal tana da alƙali, tana da mai koyarwa, tana da mai ladabtarwa, tana da rafari wanda zai busa usur, tana da laisman wanda zai ɗaga tuta. Kuma har ma idan ka yi laifi akwai hukuncin da za a yi maka. Ba a yadda ka yi kaza ba, in ku ka yi to za a doka ƙwallo zuwa unguwarku. Kai idan ma a kusa kai da golkifa, sai an ba ku fanaliti, wadda dukkanin ɗan bal yana tsoronta. Kowane ɗan bal yana tsoron ya jawo wa kulab ɗinsa fanaliti. Sannan golkifa ya san ba shi da kowa a lokacin in za a buga fanaliti, ba shi da kowa sai Allah. Allah ne kawai zai taimake shi ya kama, amma ba shi da masu tsare masa baya. A duk an kauce an bashi shi da halinsa, saboda me? Wani ne ya jawo. ‘Yan uwa musulmi, mu tuna matsayin Annabi Muhammadu, mu tuna matsayin sahabban Annabi Muhammadu.
Mu duba matsayin Alƙur'ani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana shi. Na kawo misalai don mutane su gane Alƙur'ani ma yana misali. Allah ya yi misali da gizo-gizo, ya yi misali da ƙuda, ya yi misali da abubuwa da yawa, ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da kaza. To ‘yan uwa, lokaci ya yi da maganar habaici a wa'azi ko ɓaramɓarama a wa'azi an wuce ta. Mu duba yadda maƙiya addinin Musulunci suka taso mana. Ba mu da wata mahaɗa wadda za mu yi wa ‘ya'yanmu tarbiyya irin mu cusa musu ƙaunar Annabi Muhammadu tun suna ƙananan yara. Annabi ya ce, addibu auladukum ala salasa hisalin, ‘ya'yanku ku yi musu tarbiyya a kan abubuwa guda uku. Na farko, san Annabi Muhammadu. Na biyu, ƙaunar sharifai. Na uku, karatun Alƙur'ani. Idan ka ɗora ɗanka akan ƙaunar Annabi, ya san girman Annabi da darajarsa da matsayinsa a gurin Allah gwargwadon hali, to fa ba mai taɓa manzon Allah a wajensa ya ƙyale. Idan ɗanka ya san sharifai, jinin manzon Allah, inda duk ya ga wani aka ce na sharifi ne, zai girmama shi, kuma ganin girman sharifin zai sa ya girmama masoya sharifai. Sai karatun Alƙur'ani. Idan ɗanka ya iya karatun Alƙur'ani, Allah ya yi masa baiwa, ‘ya'yanka Allah ya musu baiwa. In gari ya waye yanzu, wani sai ya karanta jarida guda 10, wani biyar, wani huɗu. Akwai abin da yake so ya gani. To ɗau Alƙur'ani kai kuma labarin jiya da yau da gobe, goben ma har zuwa ranar alƙiyama, fariƙun fil jannati wa fariƙun fil sa'ir. Zan yi mamaki waɗanda suke fushi, suke tada jijiyar wuya, Allah ya shirye mu gaba ɗaya, akan batun maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan Annabi ya ce ku yi min mauludi, ya zama wajibi, wanda duk bai yi ba ya yi laifi. Amma ta ina ake ƙara jawo yara yanzu? Yanzu wayoyin nan na hannu kullum siya ake, amma talla ake, masu shi ba su daina talla ba. Haka mai kemis bai bar tallan maganinsa ba. Haka nan kullum a radiyo, ita radiyon ma tana talla kanta, ita ma talabijin ɗin tana ziga kanta, ita ce mai asin da asin. Kowa yana ƙoƙarin ziga kayansa don mai sauraro da mai kallo ya ji daɗi ya murna. Yaya matsayin Annabi Muhammadu? Wannan sallah da muke guda biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, ta hannun Annabi Muhammadu muka same ta. Subhanallazi asara bi abdihi laylan, har zuwa ƙarshe. Ayar azumi da zakka da hajji da maƙota da kaza da kaza duk a nan ƙasa suka sauka. Amma sallah, kwarjininta da ƙarfinta sai da Allah ya gayyaci Annabi Muhammadu ya je inda zato ko tsammani bai je ba, Annabi ya karɓo mana sallolin nan. 50 aka dinga rigewa ta dawo biyar. Ita ma biyar ɗin kowace ɗaya in kai an ƙara maka ladan tara, ta koma 50 ladan. Waye kawo mana? Annabi Muhammadu. Kayan uwa musulmi, kwalbata za a yi wani kansila ko shugaban ƙaramar hukuma, kuna kewaye in damuna ta yi, sai kun kewaya kun naɗe ƙafa da wando sannan ku ƙetara. Kansila ko ciyaman ya zo ya maka gada ƙarama wadda ruwa zai wuce, za ka iya wucewa ba tare da ruwan ƙorama ya dame ka ba. Uwa musulmi, ka ce masa ka gode. A ruwa kake zuwa fa ka ɗebo A inda matattarar ruwa take, jakuna su sha, dabbobi su sha, tsuntsaye su sha, ƙura ta shiga. Duk da ka je ka ɗebo ka ɗan gyara, ka dafa, ka sha, ka yi wanka, sai wani ya zo ya maka tuƙa-tuƙa haka. Ai an ci gaba. Yanzu wannan mutumin da ya maka wannan, a jaki ake ko a baro ake ɗauko matarka, za a kai ta asibiti ko wani ɗan ƙaramin clinic na gaggawa. Wani ya zo, ko kansila ko shugaban ƙaramar hukuma ko ɗan majalisa, ya yi muku asibiti mai cin gado guda huɗu ko biyar, ya reni 'yan garin suka iya wannan aikin, aka ajiye su a gurin suna taimakon 'yan garin. Yanzu jama'a, wannan mutum da mai rijiya da mai kwalbati da mai asibiti, yanzu ba ka gode masa ba? Da wanda ya zo ya maka aji biyu na makaranta, yaranka sai sun yi tafiya kilomita 2 sannan su sami inda za su yi karatu, ƙila ma sun gaji da tafiya, haka dawowa. Wani ya zo ya muku aji biyu, ya sa 'yan bancina da tebur da menene, ya kawo muku malamai guda biyu ko uku ake karantarwa, kana ce masa ka gode. Ina matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Azumin Ramadanin nan shi ya kawo maka, Alƙur'anin nan ɗungum gaba ɗaya, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Me za ka yi wa Annabi wanda Allah bai masa ba? Wani girma za ka kai Annabi Muhammadu wanda Allah bai bashi wannan girman ba? Wani matsayi za ka ɗora shi wanda Allah bai ɗora shi a kai ba? Wace soyayya za ka gwada manzon Allah wadda Allah bai nuna masa wannan soyayyar ba, ya kuma nuna wa duniya, wata ma daga shi sai shi, ba wanda ya sani, ko mala'ika bai sani ba? To yanzu ka zo ka ce za ka yi maulidin wannan, wai menene yake kawo maroƙa ne gidan da aka yi haihuwa? Ta yi mai gida murna da uwar gida murna an haihu, Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba, sai a ce ga naira 10 ku kai mar, ga ɗan kwali ko zani ku bata. Saboda mai murnar ta haihu, an zo an mata murna. Aminatu mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi mahaifin manzon Allah, wallahi mutane su kame bakinsu, wallahi mutane su kame bakinsu. Na ji da kunne na ba labari ba, kuma na ga mutumin yana faɗa, yana cewa iyayen Annabi ai ba musulmi ba ne, suna wuta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Me suka yi? Ko a tarihin waɗanda ba musulmi ba, ba su taɓa samun iyayen manzon Allah da bautar gumaka ba, hatta waɗanda ba musulmi ba. Balle musulmi ya miƙe wai wa'azi zai na addini ya gaya wa iyayen Annabi baƙar magana, akwai ganganci. Ko kyakkyawan Kiristan Najeriya ba zai zagi iyayen Annabi ba, bai da annabin ba dai, amma dai ya san an haife shi, kuma ba zai ce an haife ita wata hanya mara kyau ba. A ya san cikakken ɗan dangi ne, ɗan Makka, amma ba zai bar addininsa na Annabi Isa ba ya kama na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan bai sani ba. Kuma wannan wa mata sha'una illa an sha Allah. Amma mai wa'azi, amma na ji daga cikin almajiransa wani ya canza, ya ce ya kamata mu yi wa Annabi kara jama'a, mun ɗauki abin da zafi, muna roƙon Allah ya yafe mana. Nan gaba duk wanda ya zo ya ce mana iyayen Annabi suna ina, za mu ce suna lahira. To me iyayen manzo Allah suka yi sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya bar duniya mahaifiyarsa bai wuce shekara 6 ba. Annabi kafin ya zo duniya yana ciki mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Wato ya tashi a matsayin maraya. Kuma sunan mahaifinsa Abdullahi, ba Abdul Uzza ko Abdul Gunki ba, Abdullahi bawan Allah. Saboda transfer da Allah yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga Annabi Adamu da Asaida Hawwa, Hawa'u ta samu ciki namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace. Wannan hasken na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake jikin Annabi Adamu da Hawa'u ya dinga tafiya, ana transfer da shi daga wannan mahaifa, Annabi ya shiga wannan tsatso, daga waccan mahaifa Annabi ya shiga wannan tsatso, daga waccan mahaifa Annabi ya shiga wannan tsatso, sai da ya zo tsatson Sayyidina Abdullahi mahaifinsa, sannan kuma sai ya shiga cikin mahaifar Asaida Aminatu don ya zama tsarkakakke, an haife shi tas, ba wanda zai faɗi tarihinsa ya muna nashi a nan gurin. Yanzu ko da ni da kai in ba a yi sa'a ba, ni da kai yanzu ba za mu iya ƙirga iyayenmu guda 10 ba. Ka ce kai ne wani, duk karatunka, duk inda ka kai a wannan marar ta yau, kai ne wani, ɗan wajen wani, kuma ɗan wajen wani, kuma ɗan wajen wani, kuma ɗan wajen wani, kuma ɗan wajen wani. Kai anya ma kai ka ai da kyar za ka wuce uku, in ka faɗa na huɗu ka yi sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sai a gaya maka tun daga Annabi Adamu, shi ɗan wani ne, shi ɗan wani ne, shi saboda annabawa ne suke ba da labarinsa a wajen al'ummarsu tun ma ba a san cewa Makka za ta zama haka ba ko Madina za ta zama haka, sai sun gaya wa duniya cewa wani bawa Allah zai zo bayana ana kiransa Ahmadu, in ya ce addinin nan nasa shine addini, ku saki na ku kama nasa. Har ta zo kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To menene laifin an taru? An tara yara 'yan makarantar Islamiyya, kuna ina ranar May Day 'yan kwadago suke haɗuwa, gwamna ya je ya tsaya da ko shugaban ƙasa ko minista ko gwamna, a zo ana wucewa. Kuna ina 'yan bautar ƙasa suke zuwa suna alfaharin sun yi karatu sun gama, ana son a koyar da su wani abu na cakuduwa da 'yan uwa da musulmi da wanda ba musulmi ba, Najeriya duka ɗaya ce, in kai na wajenka ka kawo naka wajena. NYSC, bautar ƙasa, suna murna. Kana ina wani shugaban immigration ko custom ko navy ko soja ko police da sauran ma'aikata irin masu kaki suke alfaharin wucewa ta gaban shugabansu ya tsaya su gaida shi na karɓar gaisuwa saboda girmamawa. Wani girma za mu ba Annabi wanda Allah bai bashi ba? Dan an tara yara ƙanana, ‘ya'ya da jikoki, Annabi ce ku cusa wa ‘ya'yanku halaye guda uku: san manzan Allah, karatun Alƙur'ani, san sharifai. Yanzu duk yarinyar da ka tasa a makarantar Islamiyya, tambaye ta kai ubanta, ka ce ke zo nan, aina ka haifi Annabi? Sai ta ce maka a Makka. Ina ya ƙaura? Sai ta ce maka Madina. Ba ta san Makkan ba ko Madina, amma an koya mata san manzon Allah. Wace ce mahaifiyar Annabi? Ta ce Aminatu. Mahaifin Annabi Abdullahi, kakansa Abdulmuttalabi, kaza kaza. A ina aka saukar da Qur'ani? Ce a Makka. Wace ce sura ce ta farko Qur'ani? Iqra'a. Abin da ake koya ma yara kenan su zo gurin mauludi suna yi abin da Annabi ya gaya mana. Sallah azhar raka'a nawa? Huɗu. La'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asuba ba biyu, shafa'i da wutiri ba uku, raka'a ce da fajr ba sai biyu. Yaushe ake yin azumi? Sai da ce a watan Ramadanu. Me laifinta? Me laifin malamin da ya koya mata? Wace sura ce mai kaza da kaza Qur'ani? Wata yarinya ta daga hannu ce ai kuna kallo aka ci cika cici. Ai ya fuka kai ɗan yarka wata makaranta wadda ba musulma ba, ba musulmi ba, su za su yi mata tarbiyya. Kullum yarka ta dawo ta iya Lagos, Oyo, Oyo, Akwa Ibom, Calabar, Niger. Haka za ta yi ta yi. Ko ta dinga kiran waɗansu mutane profesa, baka ma san shi profesa ba, shi ma bai san ka ba. Ko ya mata Profesa ɗan datti mana da Profesa Galadanci ko Profesa Ya Dudu, ta gane cewa ga Profesa Galadanci, ga Ya Dudu, ga Profesa Zaharaddini misali. Wani malami shahararre, Shehu Usman Dan Fodiyo. Ai da yawa zaka aka ci cika ci ce ya sunan gwamnan Kano, sai wani ya miƙe, na san shi, waye wane, ya sunan wane wane, ce wane, ya sunan sarkin gari kaza, ce wane, to ai matafi ba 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 ba. Dan me ba za mu cusa ma 'ya'yan mu san Annabi Muhammadu ba? Annabi sai ya ce ai masa mauludi? Wasu ya ce wai ai Annabi bai mauludi ba ko bai ce ai ba. A'a, ƙarya kake yi, ƙarya kake. Ba inda Annabi ya ce kar ai mauludi. In dai ka ce ba inda Annabi ya ce a yi masa mauludi, mu kuma mu tambaye ka, ba kuma inda Annabi ya ce kar a yi masa. Hujja guda ɗaya, Annabi ya ce, Annabi bai ce ba, shikenan. Ya za mu yi da masallatai yanzu? In kana so ka ce kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi nari. Kalli Makka, kalli Makka. Da wani sahabin Annabi zai dawo sai ce, o'o, dawafi kuma a sama, wannan Annabi bai yi ba. Da wani sahabi zai dawo yanzu da rai ya ga Safa da Marwa, ce a Safa da Marwa a tafi ta a dawo ta nan, ai ba haka muka bari, ba haka muka tafi muka, ba haka Annabi ya koya mana ba. Ya kamata yan uwa mu tsaya. Safa da Marwa nan ga ta yau a bene, ga ta a ƙasa, ga ta a ƙasa. Ɗawafin nan gashi a bene, gashi a sama, gashi a sama. Haka Annabi ya tafi ya bari? A'a. Ashe ilimi ne ya sa aka zauna da malamai aka yi. Haka Mina take ta zamanin Annabi yana nan? Eh, Minan Mina ce, Arfa Arfa ce. Amma haka Annabi ya tafi ya batta? Ake kwana, ake sallah, ake wuni. Haka Muzdalifa take. Ɗairan Ababila inda aka hallaka Ashabul Fili. Wa arsal alaihim ɗairan ababila, Annabi in ya zo wucewa yake a guje da wurin, da sauri Annabi yake wucewa. A nan aka hallaka mutanen Abarhatu. Yanzu kwana ake a wurin, ni ma na kwana a wajen a matsayinsa na Mina, saboda sahun Mina ya taho har ya shiga ɗairan Ababila. To yan uwa, idan ba za ka yi maulidi ba, kame bakinka, ka kyala masu isi. Kuma ina kira ga 'yan uwa musulmi, idan kana son ka yi magana akan mauludi, to nemi wanda ya san maulidi, kar ka nemi wanda bai san maulidi ba. Allah ya ƙara wa Annabi tsira da aminci. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara wa Annabi tsira da aminci. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mun buɗe maulidi daga wannan Juma'a mai albarka da sauran kwanukan nan. Duk wanda zai yi ya je, ko a cikin ɗakin ka ma ka yi maulidi. In ga dama tafi ka so balangu da tsire da kaza, ka zo ka sa a gaban matarka, ka ce zo maulidi. Ku ci kaza da kai da matarka, 'ya'yanka su zo ku zauna, ce ayi wa Annabi salati. Ba sai ka tafi wajen maulidin ka kwana ba, a'a, so kaza da ɗan alewa da me ka zauna, 'ya'yan ku zo kai, ku zo, ku zo maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ci nama, su sha lemo, su ci abin nan, ci da ku zo ku yi bacci. Allah ya ƙara Annabi tsira da aminci. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.